Yauwa, ina mai ƙara farin cikin cewa kar ku manta kuma subscribing don ƙarfafa mana gwiwa kawo muku labarai masu sa ku nishaɗi, ban al'ajabi, har ma da ɗebe kewa. Mun gode, mun gode.
Baba, ka cire audugan mana.
A jikin a ɗauka.
To a ɗauka ɗin mu da wani hoto.
Me kace?
Ba da kai muke ba.
A ɗauka. To zan ɗauka.
Yayo, la haula wala quwwata, yayo, yayo, la haula wala quwwata, la haula wala. Warwaso ta ɗauke mata kuɗi, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Barwaso ta ɗauke mata kuɗi jama'a. La haula wala quwwata illa billah. Yayo, yayo. Tana gabas wana, tana gabas, ba ta gabas. Ta yi kudu, ba ta kudu, ba ta kudu, ba ta kudu. La haula wala quwwata illa billah. So haula wala quwwata illa billah.
Sai bin gida gida nake, an maida ni tuburan, an maida ni mahaukaciya, mutane da son zuciya sun ya shari. Haba dan Allah dan Annabi, dan wulakanci da cin mutunci, ana jira ina ta ba bugu, amma an yi min bulun bugu, an rabu da ni, an yi banza da ni. Eh, wani irin baccin asara ake, amma baccin ake yi wannan ai baccin asara ne. Eh, wannan sai wuta mata zo ta cinye ku ba ku sani ba. Aikin banza aikin. Ah. Malam Sada.
Lafiya?
Lafiya la wallahi. Ina ta bugu, ina ta bugu, shiru ba a buɗin ba.
Ayya, ki haƙuri. Ina can baya inda ake mana gyaran ɗakin kaji. Sai na ji bugu. Shine na ce bari in zo in duba in ga waye. I hope dai lafiya.
Mutumin ne in gaya maka.
Ya ƙara yin tsiya kenan.
Kaga, wannan karan fa ba sata fa yi ba fa. Yawa. Biki suka je da abokansa waɗansu marasa kirki suka zuba masa abin maye a lemo, ko in ce guba, ko abin maye na ohode. Shi kenan in gaya maka da idawa sai ya ɗiba kayana idin garabarwa, idin garabar, duk ya rabar min da kaya a dahama.
Subhanallah. Amma a dahama an yi wayan banza.
Kaga malam, da Allah dakata, ni fa ba zuwa ne ka zaga min mijina ba. Yawa. Abin da ya kan nan ka shiga kawai ka ɗebo min kayana idan.
To kin ga abin da aka kawo. Inda ba dan jaraba ma ta mata ba, ni ban so aka shiga min da wannan abin gida ba. Saboda haka.
Me kake nufi? Kana nufin wannan ya wannan kawai ta karɓa?
Iyaka abin da ya kawo kenan, jaraba ce ta mata ma suka karɓa.
A'a ba, Ale Sada. Malam Sada, ka shiga dai ka duba, akwai ƴan atamfofi da ƴan lesuna. Ka daidai duba dai, ka je ka duba.
Iyaka abin da ya kawo kenan Hauwa. Babu wani abu bayan wannan.
Taɓi ina wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba wallahi. Zan dai tafi da turmin, amma sai na dawo ka gaya mata.
Yawwa.
Abin da ka to ba zan baka sigana ba. Kai dan rashin mutunci ma a gaban Alhaji ka dinga yi min tsawa ka nemi rashin mutunci.
Ha to Sabira, amma muke faɗa baya zami. Mu gama zama mu tsara magana da ni da ke. Ga yadda za mu muna zuwa aka ce bunsuru za a ba mu da akuya. Wai amma ki rasa abin da kawai sai ki kawo godiya. Na gode, Allah ya saka. Wai take godiya. Haka muke da ke?
Na gode wa Allah ne. Kuma tsaya an gaya maka da Alhaji ya ce zai ba da akuya da bunsuru. Ka ji fa yanda ya ce yanda take haihuwa da tutu.
Muna so har gida ya gashi har yanzu. Mun ga abin arziki. Mun gode. Allah saka da alheri.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya saka dai da alkhairi.
Wallahi haka ne fa wallahi. Na ce leshi ne ko?
A'a, ni ba leshi ban ba. Gyalle ɗaya, baƙin gyalle guda ɗaya, sai ɗan kwalaye guda biyu. Eh.
Habiba kuma ta samu.
Ni carbi aka kawo min sai da duma sai yan kunnaye dai.
Yan kunnaye?
Eh.
Amma na gwalle ko?
A ya za a yi in san na gwal ne? Ni da ba mu'amala nake da kayan gwal ba. Ban san sa ba, bari in ɗauko miki kiga irin su.
Eh, ɗauko, ɗauko in gani. Ɗauko, ɗauko. A wani dafe kaya an yi liƙwiƙwi.
Hawa, lafiya dai?
Ba lafiya ba. Eh? Adahama ne ya samu matsala ya ɗibi kaya na dinga raba dinga raba ko kuma kuka yi liƙwiƙwi kuka dafe kaya.
Matsala kuma wace iri?
Ta taɓin hankali, taɓin hankali ya samu.
Eh?
Hawa, eh, kina cikin gidan ne? Shigo ne ko in jira ki a waje?
Ya yi lafiya?
Ina fa lafiya Habiba? Taɓin hankali da hama ya samu.
Ba kayan ki, ko ba zan iya ba.
Eh, ba ni. Jarababbiya mai san abin duniya, shagen san banza. Eh, hey, da kika wani shige ciki, ki fito min da kayana wallahi, ko ki ga rashin hankali, mai taɓin hankali ne wuji wuji da ke har mijin naki sai ya hada iyayen san banza. Aikin banza, aikin wofi, duk wannan arzikin da Allah ya muku amma kuna hada da na talaka irin mu. Iyayen san banza. Annabi mai salon sata. Shi kuma da game da ni, da duk inda biyo sai ya bi ni.
Ah, Sharani, wannan gurin din fa da ka zo kai min kana zaune kana ta huci kai kadai ba fa za ta yi magani ba. Ina kuɗi da ka fita da su? A to tun da za haka ke mun sai ka girgiza kai sai ka haka kamar kadangare. Kuɗi da ka fita da su miliyan 10 ka da yanzu kana ta kuka, ina kuɗin suke?
Taska, Alan Gubro, Alhaji tana so ta gani.
Alhaji?
Yo.
To ai Alhaji tun da ya amaryar nan sakowa ƙarfe 10 an daina yin ta. 11 ma yanzu ba sakowa yake ba, bai sakowa sai ƙarfe 12 inda ka san alfijir haka yake. Ai jira baka gan shi ba tukuna, ka dan jira dai tukuna. In ka ji usur za ka ga na fita da gudu.
Taska, ta ba ta shayi wana ta sha.
To ai, to gama da kowa bai ai. Wani mutumin da ka ya buƙaci shayi a wannan marar yana Allah ya kyauta. Yawwa. Yawwa yawwa. To zai dai ai haƙuri fa ba siga.
Taska, wancan masu ga tana gani.
A shi ga Ai dan Sabira ta kawo musu guda huɗu.
Yo.
Ina ji a ɗakin amarya Alhaji ta ɗan ɗebo.
Ta bata Yo.
Bari a baka guda ɗaya sai a buga maka shi. Ka gani.
To.
Sai ka ɗan rarrafa ka gani.
Yo.
Yawwa. Yawwa. To za ka je ya ɗan yi zaƙi yanzu. Amma Sha'arani kai ga ka da uwar ƙiba. A ci kullum ku ringa gamsar shayi haka da suga.
Ta bata dala ta sha.
Rage shi ne.
Yayo, yayo, yayo. Barwazo ta ƙwace mata kuɗi, Taska.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A to ta tabbata.
Barwazo ta ƙwace mata kuɗi, Taska.
Wannan kuɗi sun salwanta. Naira ba zai baka ba.
Wai shi wancan me yake yi ne?
Haukansa yake kawai. Kirmansa yake amu. Iko na fara jin zafin garin nan ba sosai fa. Allah. To ke dariya yake yar malla kuma mun sha wahalan nan. Eh?
Amma abin da nake so da ku gane, wannan shirin da muka yi da farko muna buƙatar kamar bulala, buzu, kirare haka na abin da za mu ce kamar turaren wuta da turaren ruwa. Kana gani Da ƙore.
Ina jin ka.
To in aka yi wannan, to in Allah ya yarda za a san abin ya kafa sosai. Yan malawa, ki abin da zaki fare mana yanzu, zaki shiga gari ki nemo mana masu make off. Make off. Kin gane ai? Su zo su canja mana kamannin mu yadda duk mutumin da ya kalle mu zai ji das.
Alhaji, wannan hanyar ba mai bulliya ba ce.
Kai, abin da na tsara in za ka yi, ka yi, in ba za ka yi ba.
To ai ni ma tsari ne na magana na gaskiya.
Bari in gaya ma.
Eh, a zaune nake.
'Yan siyasa nan da kake gani suna zuwa gurin bokayen nan da wai duk zancen banza ne. Allah ne yake ba su sa'a sai a ce ai kawai. Malamin nan mai faranti, malam mai faranti.
To, wai ni yanzu menene nawa a cikin nan?
Amma ke 'yan malawa sai ka ce mahaukaciya, yanzu ke da kika fito daga prison aka fito da ke kika idan ba a saki a hanya yanda zaki gina kanki ba, me zaki ga min abin da zaki a duniya? Da 'yan siyasa nan suke ɗiban ku kuke tafiya campaign, nono suke ba ku?
2000.
In kika tsaya a nan aka kafa wannan investment ɗin, abin da zan baki zai fi wannan 2000. Ki fahimce ni? Saboda haka yanzu da farko zaki zo zaki shiga ki ɗauko wani yaro, ki fara ɗauko yaro ranga-ranga, ki sa ya langwaɓe kamar bashi lafiya, sai ki shigo da shi kina wayo Allah, ina fara mun fara aikin kenan, wayo Allah na shiga uku ba lafiya. Da kin shigo muna gama shiryawa yaro zai miƙe, kina fita wanda ti iga wannan zai yadda cewar ai ni gangaren ne.
Ni yanzu ni ina zan sami yaro?
Kwantar da hankalinki, wannan tsari ne da a hankali a hankali za a tsara, karki damu.
Wannan harkar fa in mai ɓulliya ce, to waɗancan suna da aljanu, to mu waye namu aljanun? Eh?
Ya fito da magana mai ƙarfi.
To shi yasa na gaya ma wani hanyar ba mai ɓulliya ba ce.
Bari in gaya ma abin da za mu shirya, mu nemo mai gwangwani.
Ka! Lalle ma da ki baka da hankali. Mai kwankwani da ike gidan drama. Haba ma da ki. Me ya sani?
A gidan drama mai gwangwani siffa aljani yake yi musu, ake jin daɗi, ake raha, ake shaƙatawa.
Eh.
Idan ya zo gurinmu ya fara mana wannan maganganun aljanin, idan jama'a suka yarda cewa aljani ne muke da shi, tawaru kuma in ya fara kama kuɗi a hannun gidan drama ma manta zai da su.
Yanzu duk ba wannan ba, yanzu a ina za mu yi aikin?
Yanzu ke ce za ki ƙoƙari ki nemo mana gida, za mu kama mu dinga biyan haya, a nan za a yi.
Shikenan faɗuwa ma ta zo daidai da zama.
Ta kuma shi.
A'a. Yar malla dai ko.
Yar mallawa kin fahimta ai ko? Ke kawai abin da zaki mana? Ke ki ma'amala a cikin gari, ke ce zaki bi gida gida ki dinga masa ga wani shahararren malami ya zo, ga wani inda ka samu yankan wuka yanzu sha yanzu maganin yanzu. Ko idan aljani ne ma ke ka, za ki gaya masa in aljani ne ma ke ka a taho guri, a taho gurin mu. Idan ba ki haihuwa a taho gurin mu.
Tsakani da Allah haka ake yi? Ka hana ni sakat da inda na kana fiye da ni, ka bani in je in tattaro kayayyaki na kaki, sai bi na kake ta yi, ina ka kama kayayyaki na Adama?
Hawa ba za ta gane ba ne, ba na son abin kunya ne.
Abun kunya? Ni kake faɗa wa abun kunya? Abun kunya nawa na gani a gidanmu? Abun kunya na ce maka nawa na gani a gidanmu? Har ka gaya wani abun kunya?
To ki haƙuri, ke dai mu je gida kawai da Allah. Ki zo mana dan Allah. Ya ka ki zo mu je. Ki zo, ki haƙuri da Allah. Ki zo mu je gida, zan miki bayani in mu je gida. Ki zo mu je gida dan Allah. Haba.
Wallahi idan baka ga inda kayana suke ba, na rantse da girman Allah zaka ga abin da zan maka. Allah kuwa sai ka ga abun kunya wallahi.
Haba da Allah. Mutum ka tsaya a cikin bala'i. Babana mai arziki ne amma ya ba ƴan uwana kuɗi ne ya ce bar gidan shi. To mene mai da Allah, ƴan uwana ba su da adalci, kowa ya tsere da nashi. Ina nan na samu kuɗi na tara. Sai ga Madina Madina ta zo ta kwashe. Na ƙara samu na tara sai ga Hauwa aljana ta taho ta kwashe. Wai a ce kankana wannan kankana wai sai an taimake ni. Saboda Allah. Kai. Ina abu kamar mabaraci mabaraci mai kata kaure mai kata kaure wallahi ina. Kaji ma na kira abu da kaina na tuna. Ashe arziki na na can wajen Hawa aljanna. A'a. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ko yayi.
Good. Yeah.
Ba matsala. Ba komai.
To ku zan mu je gurin aiki. Guri yayi sosai kuwa.
Ya ka gani ma ragi?
Ah. Wonderful.
Wuri yayi.
Ƙwarai.
Wuri is good.
A yayi. Ina ma na tsaya zance na?
Aljani mai gunguni.
Kai ne aljani mai gwangwani.
Na gane. Ba cewa kai zan shiga makale ba.
Ka san shi aljani idan yana magana canjin murya yake. To da farko dai za mu samu wata kwana mu ɓoye ka, mu samu dadduma mu rufe ka. Duk lokacin da mabukaci ya shigo ko mabukaciya ta shigo, to kai ne za ka sa bakinka a gwangwani in za ka yi magana don ka canja murya.
Ana gane.
Saboda duk wani buƙata ko kai ne ma dai za ka sa shi mabukacin a hanya yadda za a biya kuɗi, za a yi wani ne.
Na gane.
Adalla.
Yau ne ma aikin banza bale wanda za a biya ni.
Shi ne.
Ina makalan takure. In so ka baki na gwangwani.
Madalla.
Da ka ce nawa ne kuɗi?
Dama lodin ƙasa muke yi?
Dala dala dala.
Ka tsala ni.
Who are you by the way? An kai dai.
Na rantse da Allah in ka kuskura bakin ka ya ce 3,000, idan ba ne ma gunduwa gunduwa ba hege nake.
Me? Me ka gunduwa gunduwa kamar wani kifi.
To ai kwara kifin ma da kai. Za ka yi mana taɓargaza?
Wai kai na ranka dai.
Ya ina ruwa na mai kana ne maka kira mana ruwa.
A wannan bana nuna na mana ne idan ba rubuta takardar kora da kore ka daga Allah tsina.
Eh? Ka kula ni.
Eh wallahi.
Madaki madaki.
Eh.
Kai komai a kori mutum sai ka ce aikin gwamnati muke. Haba da Allah.
Rashi kenan.
Eh, madaki kenan.
Rasha. Ya a hankali, a hankali.
Madaki. Ai ka san ni ba zan koro madaki.
Wannan
Wallahi ba zan kori ba ni.
Ba za ku ba.
Wallahi wa ina koruwa bursun zai koma wallahi.
Wallahi kamata ke yi. Wallahi kamata ke yi.
In charge fa.
In charge din me? In charge din kan banza. Wallahi in ka sa wasa zan haɗa ma in charge biyu. Wallahi zan jona ma bursun. Wallahi kashi na biyu.
Prison kuma?
Karkashin ruwa makwa.
Ku jama ko kurmawa?
Legas ƙarƙashin kasa kusa da kifi.
Rasha kenan. Rasha kallon da kyau. Mutunci bai gama gaure ni ba.
Ka ba hankali ba daki.
Yanzu dai abin da za a yi kan wannan magana, mu je wajen nuna maka aikinka.
Eh, eh, shi ne.
A a a a.
Ya kuri. In charge, in charge.
Ni mani ne in charge.
In charge.
Ya ɗau hanya. Ya ɗau hanya.
Bismillah.
Yawwa. To kawo guri ai share guri.
A ai an share.
Yawwa.
Ai wuri fa yau.
Ai wannan yaron yayi aiki.
Madalla. Ta.
Wallahi yayi aiki.
Yanzu kai Rasha.
Ina jin ka.
Nan za ka zauna.
Nan gurin madaki.
To ai teburi za a kawo maka. Da kujera.
To,
Registration kenan. Registration.
registration dai.
Okay, registration.
Yawwa eh.
To shi za ka yi.
Kai sai ai baban Ladi kai.
Duk mutumin da izo kafin ya gama nan za ka ce sai ya yi rijista 5,000.
Eh. Eh. 5,000 madaki.
5,000.
Gari fa yanzu ba kuɗi madaki.
A to ba kuɗi ne 5,000 kawai za a bayar.
To, shikenan. Shikenan.
Mai wangwani.
Na.
Ya magana yan uwanka guda biyu da kace za ka kawo?
Ayya, ai ni ba ka da matsala. A yanzu ka ce su zo. A yanzu sun zo.
To abin da nake so da kai, ka bari sai an dan fara haɗuwa da sun taho, sai dai to a riko ɗaya ba lafiya ranga-ranga.
Kamar ya kenan?
Ina wayana wayana.
Na gane. Ka ce a kawo su, a kawo shi a baje.
Madalla.
Kwarai.
Wayo yanda ana shiga da shi ana fitowa za ga ya warke.
Ina wala lafiyayye ne.
A ai da ma duk ba buri boko ba ne.
Na gane, na gane. Na kuɗi su zo.
To kuma abin da nake so da kai, mai ƙoƙari zuwa talla gidan talabijin, rediyo, sannan a dinga ɗaukan hotonmu in muna yi, a dinga ɗaukan na ina zagayawa, a sa a YouTube, madalla, Facebook, duk.
Ga shahararren mai maganin nan wanda ya kware wurin ba da maganin gargajiya a warke a miƙe.
Madalla. Madalla. Kuma ko da baka san yadda kake ba, to zo ga magani.
Ko da bai san yadda yake ba. To zo ga magani. Na gane.
Madaki, idan har nan ta balle, za a samu kuɗi. Wallahi.
Kai a tunaninka na taɓa kawo wani abu mu faɗi?
Ka ji bako.
Yau, nan da kuma madaki. Ka manta ne in tuna maka? Ka san mun sha da kyar. Na farko, ka san kuma ka ɗauke mu mun je za mu yi aika aika mun kai da kyar mun akwai ruwa ma da muka tsallaka da kyar.
A kace?
Ƙwararren makwa.
To na kore ka. Na kore ka.
A ƙarya ne.
Kar ka yi haka.
Eh.
A matsayinka an zo za a ƙara a ci gaba ka ce ka kori wani.
To dan me zai dinga musu da ni?
An gaya maka.
Ina Rasha?
Ga na tsaye.
Get out.
Ƙarya kake madaki. To wallahi my name is Rasha.
An kore ka. Who are you by the way? Get out. Okay, Rasha, get out.
Ka kore ni nace.
Eh.
To wallahi zan zaza ma bala'i idan ka koma bursin na biyu.
Eh.
Wallahi. Ni kaga
Allah ya tsine ma an ka fasa. Get out.
Allah tsine maka kai.
Sai na za ka kai mu.
Ni kaga haka.
Na maka bayani.
Kai, ni ga haka.
An gaya ma.
Shikenan.
Kai kai kai. Kai haka.
Eh.
Prison na bi fa ba dawowa.
Allah.
Alƙur'an kira shi.
Zuwa mana. Zuwa ka ji Rasha.
Ka gane gaskiya.
Na waje na.
Ina jin ka, sai aka yi.
Allah ta sine barwasu. Allah ta sine barwasu Alan Gubro. Ta kai ta wani gida Alan Gubro. Da ta kai ta gida wannan ɗin ta ganta duka su duk manya manya wana. Ta yi mata duka Alan Gubro, ta ƙwace mata kuɗi.
Yanzu a haka ɗin dukanka aka yi.
Alan Gubro. Ta yi mata duka sosai ba Alan Gubro. Idan ta dinga hannu ta dinga daka mata wannan ciki, ta daka mata ciki wannan da koguru nata ta dinga duka ta Alan Gubro. Ba so ta yi mata duka sosai ba. Allah ta sine barwasu.
Hap, zancen banza kenan. Taska, wannan ai kaman wasan kwaikwayo ne ko? Ba a gaban ka dai aka magaji da aka danne shi aka shafa mar fenti ya fito kamar da gaske ba?
Haka ne kam, haka su madaki suka yi masa, suka shafa masa fenti, kai ka ɗauka ma hatsari yayi. Gaskiya sha'ara ka faɗi gaskiya.
Ba ta wannan ba wasan kwaikwayo ba, bari ta gani Alan Gubro, bari ta gani, bari ta nuna mata Alan Gubro. Alan Gubro. Ta duba. Ta ga wannan wuri wannan Alan Gubro ta yi mata duka a ciki kawai, ta yi mata duka ta fi dari. Banda kururu kururu wannan da ta yi buge ta Alan Gubro, ta duba.
Eh, ga nan ma har ya kuje ko?
Yo.
Wannan da gaske ne.
Yo.
To, Taska, za a kai shi kwata. A dinga ana kai mishi abinci. Ni zai magana da DPO. Za a je a yi bincike. Duk inda barayin nan suke sai an kamo su a samu kuɗinka domin ya cancanta ka ci halalinka.
Alhamdulillah Alan Gubro, Allah ta bata aljanna Alan Gubro, Allah gaunjo Alan Gubro, Allah gaunjo yo ta gode Alhaji.
Ku yanzu gashi har za a ɗebo 'yan sanda masu neman muku dukiya ku. Mun ku an bamu da tumaki, an ce akuya guda ɗaya da wani bunsuru. Ta Allah dai ya ga mai muke yi. An bamu da bunsuru da akuya. Ko yanzu kuɗin naku ma 'yan sanda za a ɗebo su zo su abin nan. Duk wahalar da kake wa mutum ba zai iya kallon ka ya baka wasu kuɗi masu kyau ba.
Tashi ka bi shi. Duk wani yadda zai ma ka zo ka faɗa mu.
Ta gode Alhaji.
Hani kenan.
Sweet. Ka san mene? Lunch is ready. Yana na akan dining. Yanzu abin da nake so da kai, yanzu mu je mu ci.
Hani kenan. To, ke za ki tura ni ko in kira Taska ya turo?
Gaskiya ka kira Taska, saboda wallahi gaba ɗaya jikina ba ƙarfi.
Na sani gaskiya.
Amma kamun ka zo dining ka same ni, ya kai min kai kai wanka, kai fresh up, sannan sai ka zo sai ka same ni a dining.
Duk yadda kika ce haka za a yi. Wallahi da ce zan iya mai da kaina yaro. Kamar yadda nake ɗakin gani sabo fil.
Ni a hakan ma ya mun. A haka nake son kayana.
Ni.
Ka san menene? A ƙarƙashin zuciyata nake jin ka.
Na sani, na sani, na
So, ina ne ina jiran ka.
Ali.
Ya ka gani?
Ai.
Ina ne ina jiran ka a dining.
Sai na zo, sai na zo. Sai na zo wani.
Salamu alaikum gidan nan, wai agwagwa tana gidan nan, ko indo agwaluma na gidan nan? Kuma ina sai da ina Salamatu, ko lamba ɗaya ba ta gari ne. Ai, amma shi ado ya yi ado gidan nan.
Ya dan kwambo.
Na'am.
Yanzu nan na gama ba Aisha nan ba wa labarin ka na ce ga ka can fa kai ne a ƙofar gida.
Indo agwaluma ji Bahaushe ya ce komai tsamin kin fi lemu zaki. Wai nan makotanku na zo gurin su Hawa Aljana.
Wace Hawa Aljana?
Ah, Hawa Aljana mun da wace ta sace min kuɗi wani lokaci.
Hawa Aljana da ta tafi Kwatano?
Tare suka tafi da ita da Gudidin?
Wani ita da Gudidi. Gudidi da ta rafka ma Hauwa aljana ta ɓarya a ka sai da te sati bata farfaɗo daga gadon asibiti ba.
Kai, amma na ji daɗi. Ai da Gudidi ta faffasa ma wannan mutum ya ta kai da farin ciki ya ishe ni. Kai, laifin da Gudidi ta yi ma na yafe mata saboda wannan abin da ta aikata.
Ni ka bani mamaki ma. Wace Hauwa aljana kake nema? Ga mutum ya taka can tana Abuja.
Wace ce mutum ya ta? Ke ba ki rabo da kame kame a Gwalima.
Haba ya dan kwambo, wani irin kama kama? Madina tana Abuja ta samu kuɗi ta buɗe gidan abinci jibgege.
Madina? A Abuja?
Tana nan tana wasa da kuɗi.
Kai, wala da ji daɗin wannan labari. Ai inda a ce ina da kuɗi, Allah sai na barki 100,000 kyauta ladan wannan labari da ke ba, amma yanzu kina bin bashi, za mu haɗu.
Ba damuwa ya dan kwambo,
Allah sai. Ya baki da matsala inda ni ne. Ya baki da matsala.
To, sabon salo. Cap. Yau wace rana taska za a yi sallah?
Da ba na yi ne sai ka ce ke?
Ai ni mace ce, ba kullum kullum nake yi ba. Sai ka ce Malam Sale, wanda kullum kullum yake yin sallah.
A oke, yanzu kina tunanin sallah bata wajaba kanki ba? To sallah ta wajaba a kanki. Ke ba ke ba, duk wani mutum musulmi wanda alƙalami ya fara aiki a kansa, in dai musulmi ne, ko babba ko yaro, muddin alƙalami ya fara aiki a kanka, kuma in dai ba kafiri ba ne kai, to sai kai sallah kuma a yi ta akan lokaci. Idan ba haka ba, wallahi tallahi kona ki za a yi tas.
A kona ni?
Kwarai kuwa, muddin ba ki yin sallah sai an kona ki.
Sai ka ce wata waina kwai. Ni da ina suya waina kwai, man gyaɗa ya kona na a hannu, na ji kamar raina zai fita. Ni dai in wasa ne gaskiya ba na so.
Ke ba wasa nake miki ba, da gaskiya nake. Kin san ya ake a lahira? Mallawan yana ba da labari a nan ƙofar gida, yake ba mu labari, ya ce a lahira idan ka je da muna na laifuka, sai Allah ya sa mala'iku su haɗa kai, ka zama ƙato, sai a danna ka wuta, ca sai ka toye, sai a sake zaro ka, sake haɗa ka, sai ca sai ka ya ba ka komai ba. Da haka ka tsaye da sallah, ka yinga yin sallah kuma ka yi ta akan lokaci.
Ni sallar ce so bakwai fa kowace rana.
So bakwai?
Eh mana.
Wai ke Sabira, ashe jahilkin nake haka koma sallah so biyar fa ake yi a rana. Kin ga Sabira, kin san Allah, ki mai da hankali ki nemi ilimi. Da ke riƙe so ki aure, ina zaki je ki ina zaki je ki ibada? Gidan aure babu ilimi, wa zai aure jahila? To kin san shawara da zan baki? Kin ga yaron nan Maharazu da yake zuwa, ni ma shi ya fitar da ni kwana da wasu abubuwa na ilimi. Yaro ne da ilimi ga hankali. A haɗa ki da shi ya sa miki littafi. Kafin ki ankara sai ki ga duk kin buge wasu guraren. Wani malamin ma za ku zo ku buga da shi. Ni ma nan ran nan wa'azin da baya ƙofar gida, duk da ba su yarda da abubuwan da na faɗa ba, amma dai na bayar.
Dan Allah ka gaya mai ya zo ya koya min.
Kake damu, zan gaya masa. Zan sa ya sa miki littafi, sai ma iso yaron ya sa miki. Zan ki fita daga wannan kangin.
To.
A ringa sallah. Kuma fa so biyar ce ba so bakwai ba a rana.
To.
Kai yaya dai? Yaya?
Wallahi ba lafiya, yau kwanansa 3 kenan a kwance.
To kuma ganin kare mutu a can shine aka ce a ɗauko shi a kashi gida.
Indiya? A'a, to wannan sha'anin ba fa na abu ne kawai da za a tunkari cikin gidan nan kai tsaye ba. Mahaifinsa ba ƙaramin masifafi ba ne. Bari in je in fara gaya masa cewa gashi an kawo shi, in ya ce ku shigo, don kuma fa in kuka shiga ba tare da izinin ba, wallahi ba ƙaramin wuta zai buɗe muku ba.
A to ka nuna mana za mu ajiye ma haka za mu riƙe a hannunmu?
Da kuka ɗauko shi daga can, ni nace ku ɗauko shi, ku riƙe shi kuna zuwa. Haba da Allah.
Kalla goma. Goma wani iri abu dala ka riƙe ka ba mutum kaman ka kama buku.
To ko ni zan da a ringa ɗauka na.
Ka san na bu ba me dan mukuli dala ka dawo nan shi.
Allah Allah ƙyale shi Allah da za mu yi maka ɗaukan da kake so.
Ku ɗauka da sauri kar wani gani.
Not getting up. Oh no! Hey, look at, look at, look at, look at, look at! Wee Man! Wee Man's here! Wee Man's here! Wee Man's taking it to Sami Zayn! Look at Wee Man! Wee Man is beating the hell out of Sami Zayn! Punches and bunches from Wee Man!
Taska, ba na hana ka in shigowa ɗaki da gudu kamar ka samu filin ƙwallo ba?
Ya haƙuri, assalamu alaikum. Indiya ne aka kawo, gashi tan a waje.
To ka ce an kawo min ɓarawo na har gida.
A Alhaji. Ranga-ranga fa aka shi. Cali cali aka yi masa, aka yi ɗauka ɗauka aka zo da shi ba. A galabai sai yake yanzu Alhaji Indiya ba wajen yan sanda yake buƙata ba. Addu'a mahaifi yake buƙata irin ka.
To ku fita mana ku je ku kai shi asibiti.
Aw Alhaji. Kawo mutum cali cali yana bai da lafiya, maimakon ya fara haɗa ido da iyayensa sai je haɗa ido da likita. Kamar fa zai tafi lafiya kenan.
Kamar yadda dai alƙali ya ce in kulla alaƙa da su, karan biya ta su.
Haka haka ice. Ni ne shaida gaba na yi faɗa.
Ka je ku shigo da shi.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara.
To ku tafi muna, me kuke jira?
Su je ina Alhaji? Su ba suka daga ina kace kwanto da shi?
Daga Kwantagora muka ɗauko shi.
Kwantagora Alhaji. Wannan shine direban shi aka ce nawa kace ma za a biya ka?
30,000 ne.
30,000? Daga kawo shi din?
To Alhaji ni lokata ma aka yi arziki wallahi. Da ba zan ma kawo shi ba wallahi.
Ai ba sa ɗauka kamar gawa ce ai. Idan gawa ce ma 150 aka biya, 70,000 in mutum ya san ka. Hakan ma 30 din saboda ya san shi wannan ne. Shi wannan shine abokin Indiyan a can.
To shikenan. Ku fita ku je ku jira.
To shikenan. Madalla.
Mun gode. Allah ya saka da alheri. Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji dan adam.
Indiya kenan. Ka gama guje-gujenka. Haka Allah ya yi da kai. Ka gama tarinka. Ko da za ka yi taron hanjinka ne zai fito, to sai ka biya ni kuɗi na.
Alhaji. Ba shi bai san ma kana wannan magana ba. Ai a halin da yake ciki yanzu ina ganin ba magana wai a biya kuɗi yake ba. Magana ake ta ya za a ceto ransa. Sai a dawo a yi magana da kake buƙata.
Taska. Miliyan 18 fa. Ga kuma 30 ta ƙaru.
To haka ne. Ai zai biya tunda dai ya zo, ai ya ga ya kai mai biyar. Yana farka sai ka ce ina miliyan 18 ina. Sai ka karɓi kuɗinka. Su kuma 30 ɗin nan da ka bayar ai a ɗauko maka ɗan kama daga wani guri uwa duniya a kawo maka gida. Ba ƙaramin fa taimako suka yi wa wallahi 30 ɗin nan da suka faɗa ni ne mamakin ta. A yi haƙuri kuma ka san alƙali fa ya maɗa maka. Ya ce ka ringa kai zuciyarka nesa a kansu, ka ringa jansa a jiki.
To shi kenan. Ka a ja ɗauke shi ku kai shi can baya inda shara ne yake.
Allah ya saka da alheri.
Daga nan ka je ka kira Dr. Kumu ya zo ya duba shi.
An gama, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya haɗa maka kansu. Na ce a ɗauko musu 30 ɗin nasu kafin su da yake kwanta gura za su koma.
Wato ina tunanin kilishin nan da na ci shine kumbura min cikina.
Ai ba kilishin nan ba ne ba, ni ina tunani kamar furan nan ne mai tsamin da ka sha shi ya bata ma ciki.
Ƙwarai ma kuwa, domin na sha ta kai roba uku za ta kai.
To kaga kai baka gudun abin kunya.
A'a, wani irin abin kunya kuma? Ai ni da fura da kilishi da gasasshen zabo in dai na same su to sai na ga na karar da su. Ba na wasa da su domin ina bin duniya ta a sannu.
Ni ba wannan abin kunyan nake faɗa ba. Abin kunyan da kai shine wannan abincin da ka zauna ka cinye musu. Yaran nan ne fa suka fito suka je suka saya. Abdul Jalil ne ya je saya wa Azima. Za su zo su ci. Ka zo ka zauna ba kunya ba komai, ka zauna ka cinye musu.
A to na gano ki. Wato kina nufin ki ce yaran nan sun fara bin duniya a sannu kenan.
Wani bin duniya a sannu?
Wayana a guje suke bin duniya. Ka san fa soyayya fa suke yi.
Soyayya kuma?
Soyayya.
Soyayya, soyayya irin ta masoya?
Soyayya.
Kai, ke dai bari kawai.
AS, kai da wani?
Ja bakin kiki shiru.
Me ya faru? Me ya faru kana dariya ina zaune kai da wa?
Sarki noma ne.
To.
Sarkin noma ne ya aiko min da wani sako yake bani dariya. Kin san na gaya miki ya ce na samo masa taki mai araha.
A'a, baka gaya min ba.
Au ban faɗa miki ba? To na sha'afa ne. To shine ya ce in samo masa taki mai araha. Ban samo mar ba, shine ya je gaban kansa. Ya samo wani taki, in gaya miki yana budewa gaba ɗaya ƙasa ce a ciki. To shine fa ta takure, fa ta takure kamar zai kuka. Kai. Kai, sarkin noma uban san banza, ki ga yadda ya ji jiki. Idan kika ga yadda ya ji jiki sai ya baki tausayi, yadda kika san irin yar kuliyar nan.
Ba AS. Dariyar mugunta ba shi da kyau. Ba ni gani?
Sami ta ɗauke, sami ta caji.
Haba AS, yanzu fa kake wannan abin ka ce ya caji ya ƙare.
To kuma yanzu daman yanka ɗaya rage samun da Allah.
Shi kenan.
Shine wani lokaci sai na ɗauko kallo sai caji na ya ɗauke.
To in ta kunnu zan iya kalla?
Sama mata ƙaton batar saboda zaman caji.
Dan ne ba kwa da abu. Na gaya alhajin nan kai ma kafin a kaka na gaya maka. Shi cutarsa ba ta aljanu ba ta abin da masu allura ne irin ku ba. Cutar aljanu ce. Ha kawai zaka je ya kurma ihu ya fita cikin gidan nan mu kamo shi mu zauna da shi kuma sai ya ci gaba da hira. Amma kun ce sai an zo an duba shi. Babban ma abin da ya fi dan damun mu ma a gidan ma shine wani lokaci in ta zo masa ba daɗi sai ya tuɓe tik da shi sai ya fita, sai an riko shi an ɗaura masa zani sai ya zo nan, kuma ana ɗaura masa zanin ma fa sai ga ya ci gaba da hira da mutane cikin kwanciyar hankali.
A taska ba reni ba ne, bin umarni ne. Umarni aka bani ka kuma kan aikina ne, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Dole in zo in bincika abin da ya kasance in koma an gaya Alhaji sakamako. A binciken da ne akan wannan bawan Allah babu wata matsala da ke damunsa, lafiyarsa kalau.
Ah, to ba na faɗa ba tun kafin ka zo. Ai raina mu kai saboda gani kuke kamar ku kaɗai ne kuka san abu.
Allah dai ba shi lafiya. Kar in ɓata lokacin nawa da yawa anan. Na ga alama lokaci yayi zan koma gurin Alhaji.
To mutumin da haka kawai ma in ya tashi in abin bai zo masa ba sai ya ja mu sallah fa.
Zai iya wannan. Za mu yi ta taya shi da addu'a. Allah ya ba shi lafiya. Yawa, na baku lafiya.
An ba ni da rigima ta babanku. Ni ma fa bai yi fa zaban ina cewa kar a kawo shi cakiya. Ku je a duba indiye. Fada ku je a duba indiye.
Kuma yanzu sai kuma wurin Alhaji a ɗauka kuɗi a bashi, wai ya zo ya duba mara lafiya.
A to ba dan fara ba ce. Ai yanda ka gansu nan ba fa abin da suka sani. Wannan da kake ganin wannan kamar mai kamar kuntun ba fa likita bane, likitan dabbobi ne. Duk dogon likitocin nan da Allah yi horewa a ƙasar ka ba a ɗauko sa a hanya wannan sai ka je ka ɗauko wannan sai ya zo fuku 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 sai ya zo ya duba sai ya ce an samu lafiya. Ni tun da ake ba magani na taɓa sha.
Ya kira.
To ka jan hura usar. Eh, bari in ji. Ka ci gaba ka tsaya ka abin nan. Kar ka da Sabira ta zo ka langabe.
Da kuma
Yawa likita. Wai me yake faruwa ne?
A Alhaji, gaskiya na ga wannan baiwa Allah sai mun tafi da ita za mu je mu yi gwaje-gwaje akan ta.
Kamar ya gwaje-gwaje ina za a je da ita? Me yake da mutane?
Kai, kaga aman da ta yi da yawa, shiga ta huɗu ban ɗaki ba.
Ni ban taɓa ganin irin wannan ba. Yarinyar nan tunda muka yi aure ba da juni ba abin da take, yarinya mai ƙarfin jiki. Eh? Ba ta da wani laulayi. Amma kullum ta samu irin wannan kasala.
Zai ce Sabira kika ce amanta huɗu?
Amanta huɗu.
Ta fa. To Allah ya raba lafiya.
Me kace?
Na ce Allah ya raba lafiya, ita rashin lafiya da take fama da ita Allah ya yi mata. Amma ni Alhaji ina da shawara. Yanzu wannan a zo a kinkime shi a shiga da shi da farar rigarsa ije sa yarinya a gaba.
I gama bulumbituwarsa bai samu komai bai da nan ya zo ya zauna a bakin nan gurin yana kafa sharaɗin zai sake kinkimar ta wai ita zai tafi da ita ɗakunan zina asibiti. Kuma wai ba a ji komai ba a cikin zuciya. Me zai mata? A fa duba wannan lamarin ba.
To in ba a kai ta asibiti ba ya za a iya gane? Kai tsaya tukuna. Bari in tambaye ka. Matarka ce? Na ce matarka ce? Wai ma ina ruwanka ne?
Mata kafa uwan mu ce. Dole mu rinka saka baki a wasu abubuwan fa, ba wai ba kawai mu shiru ba. A dan dinga duba yanayi fa da kawai namiji zai zo ya kinkimi mace fa ya je zai tafi da ita ba.
Gaskiya.
Likita, yanzu za ku je. Ka gane? Amma dan Allah ba na son a sata cikin wani wahala. Abin da ya kai ta a mata gwajin in ya so in taska ya dawo da ita.
A wajen ni ma za mu je kenan.
Kai za ka tuka su mana ka kai su.
A to shi da yawa da ta ya kara gaba kafin sannan ta shirya sai mu abin nan.
Da shi za ku je haba.
Babu damuwa Alhaji, insha Allah ba za a bi layi da ita ba. Muna zuwa za a yi gwaje-gwaje, alabashi zan sa taska ya dawo da ita gobe in Allah ya kai mu zan kawo sakamako.
Shi kenan. Yawwa.
To sai bai ki je ki ce ta shirya.
To shikenan Alhaji, bari mu je za mu jira su.
Mu je mu je.
Ban gane mu je mu je ba. Ni yaron ka ne zaka saka na gaba? Me kai ka manta waye ne a gidan nan? Kai fa mai gadi ne. Ka tsaya iya gidan ka daina shiga hurumi na. Ka kiyaye ni fa.
Sannun ku ya ƙarin haƙuri. To sai an jima ku Allah ƙara haƙuri.
Yawa.
Mama, wai wannan mutuwa ba ta daɗe ba, sati 2 fa wa'annan me suke yi a nan?
Ina ku za su yan uwan baba Gimba ne ba su zaman jiran gado ne.
Ga.
Do.
To, tun suna zaman jiran shi baban Gimban ya bar wata dukiya ne?
Me ko ya bari Zuli? Gini ne fa. Kango ko linta fa bai kai ba. Sai a daidaita sahu kwara biyu. Ke da kika ma san ciwon kanki idan aka baki wallahi ba za ki karɓa ba dan kin san wahala za su zame miki. Sai wasu kanjamaman raguna kwara biyu, sai fili bai fi kwata ba. Shine suke zaman jira.
Makwaɗaita, ku zauna ku jira gado, za ku ga gado ganin idon ku. Ina Gimba yake?
Yanzu na Gimba ya bana, amma bari ki miki shi a waya.
Yawwa, yawwa. Alhamdulillah. Allah sa addu'a. Lailatul Qadari.
Wallahi zan maka rashin mutunci Gimba. Wannan rashin mutunci ne wallahi ba daban Allah kaɗai ya sani. Mama fa yaron fa bai kira na fa ya gaishe ni fa mama.
Ka ga mun halin naka na zumunci da nake maka faɗa kullum akai baka jin magana Gimba. A cewa ƴan uwa kamar ba za ka kira ka gaishe ta ba, to ka ga da illan shi. Gimba ba a ganin shi. Ni ma kai da in ba din albarkacin dawa gidan ubansa da ne ba, da nake can gidan Alhaji Badamasi ina ganin sa ba ina ganin sa.
Yaya ayi haƙuri.
Na ji.
Ki yi haƙuri ki yafe masa tunda dan uwanki ne, ki yi haƙuri.
Ya haƙuri.
Haƙuri he ma'aiki yaya.
Ya na ganka gaba ɗaya a firgice kamar an soka da bakin kura. Lafiya me yake damun ka?
Ba da ki gane baya duk wani magana da he mun zauna ni da ke zan miki jawabi, bari in sauri in haɗo kayan.
Ina za ka da jaka?
Ai tun da na ganke kafa ta kafar ki Allah ne zai raba mu wallahi.
Kan bala'i.
Ba da ki gane ba.
Allah dai ya ji kan babanka. Gaskiya Gimba kana karɓar 11 wai. Allah ya sauki tsiya.
Ba shi fa da hankali fa, da gaske yake yi fa zai bi ki.
To ina zan je da shi?
To shi kenan Zuli.
Ni shi ta shafa na yi nan.
To shi kenan Zuli. Sai mun yi magana a waya kenan?
Ba matsala, idan na sauka zan kira ki.
To ki gaida gida. Ya Allah ka shirya min ƴaƴana shirin addinin musulunci. Sannu.
Eh, wannan green beans ɗin buhu nawa kika ce za a taho da shi?
Eh, kamata yi a taho da buhu ɗaya saboda ya ƙare gaba ɗaya.
Na ga shinkafa ma ta kusan ƙarewa.
Eh, an ce Mustapha ya kawo bai kawo ba, ina ganin kawai ki biya ki taho da ita. Anti, 'yan sanda.
Kai jama'a, la ilaha illallah
Adama, ya zami da kuɗin nan?